Su haɗu su fitar su goya masa ba. Amma idan ba haka muka yi ba, an riga an raba mu. Yau duk kyawun ɗan takara in musulmi ne, akwai Kiristoci da yawa da za su ba za su zaɓe shi ba saboda musulmi ne shi. Yau duk kyawun ɗan takara in Kirista ne, akwai yadda duk ka kai ga wanke shi, wasu musulmi za su ce maka ba musulmi ba ne, ba za su zaɓe shi ba. To idan ba mu fita a cikin wannan ƙangi na zaɓen addini da yare da ƙabilanci da yanki ba, to ba za mu fita a wannan yanki ba.
To, a mai kallon wannan tasha, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan tattaunawa na musamman da za mu yi da shugaban wato gamayyar ƙungiyoyin fararen hula ta ƙasa reshen jihar Gombe, wato Comrade Ibrahim 3000, wanda muke tare da shi yanzu haka kamar yadda mai kallo da sauraro ke kallon mu. Za kuma mu tattauna ne akan batun da ya shafi karatowa ko kusantowa ko isowar babban zaɓen shekarar 2028, afuwan 2027 da ke kan hanya, wanda a iya cewa wannan shine jajiberin wato shekarar zaɓe ta gama gari da za a yi a wannan ƙasa idan mai duka ya yarda. To a irin wannan hali da ake ciki na rashin tsaro a wannan ƙasa, a rashin ayyukan yi tsakanin matasa, a rashin wadatuwar wutar lantarki, a rashin kyakkyawa ruwan sha da dai sauran irin ƙalubale tun daga lokacin zuwan dimokuraɗiyya a shekara ta 1999 zuwa yau. Me ya kamata 'yan Najeriya su mai da hankali a kai? Sannan shin me ma ya janyo irin wannan ƙalubale a dimokuraɗiyyar wannan ƙasa? Wannan shine batun da za mu duba a wannan zaure na mintuna 10 zuwa 15. Comrade, ina ma barka da shigowa wannan.
Assalamu alaikum. Malama Babangida, barka da rana.
To masha Allah, Comrade, a matsayinka na shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula ta ƙasa a nan jihar Gombe, gashi muna fuskantar zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Mu yi waiwaye wacce masu hikimar magana suka ce ita ce adon tafiya kan ababuwan da suka faru ko kuma suke ci gaba da wanzuwa a yanzu, kamar rashin tsaro da kusan a iya cewa shine gama gari da ya damu al'umma wannan ƙasa tun daga lokacin zuwan dimokuraɗiyya, kuma sai ƙara wato ruruwa yake. Mu fara duba irin halin da al'umma ke ciki, sannan kuma mu duba me ya kamata su mai da hankali a kai a wannan zaɓen.
To masu sauraro, assalamu alaikum. Na farko dai na wa wannan gidan TV fatan alheri. Sannan na biyu, muna godiya da aka ba mu dama don mu shigo mu ba da gudunmuwanmu wajen abin da ya shafi al'umma. In muka kalli daga lokacin da kake ɗan ba da dalilin da ya sa za mu tattauna, ka yi magana akan matsala na tsaro a ƙasar nan. To gaskiyan al'amari shine al'umman ƙasar nan sun riga sun samu matsala ta jarrabawa. Jarrabawan kuma shine rashin bin doka.
Daga wajen su al'umma.
Daga wajen al'umma, musamman wajen shugabanni. Shugabannin ƙasar nan sun zama masu karya doka kowace iri ne. Doka mun sani dokoki kala biyu ne a doron ƙasa. Akwai doka ta Allah wanda direct duk littafin da kake bi Allah ne ya ce ka yi ko kada ka yi. Wannan doka ta Allah kenan da duk littafin da mutum yake bi. Sannan ɗaya ɓangaren kuma dokoki ne na mutane wanda su suke zama su ce to za mu zanna tare, menene da menene za mu tsara saboda mu zanna lafiya, mu kare tsakaninmu, mu kare mutuncin junanmu, al'ummarmu ta ci gaba. To waɗannan dokoki guda biyu duka shugabannin wannan ƙasa na dukkan kowane ɓangare, whether na siyasa ne, na shugabannin al'umma na duka ɓangare, na siyasa, na gwamnati, na addini, na sarakuna, duk sun karya waɗannan dokokin. Shi yasa muka samu matsala na tsaro a ƙasar nan. Matsalar tsaro kuma ita ne ta kai mu ga halin da duk muka shiga a ƙasar nan, na taɓarɓarewar ilimi, taɓarɓarewar tattalin arzikinmu, taɓarɓarewar rashin kishin ƙasa, duka daga nan ya samo asali. Saboda duk lokacin da aka ce shugabanni ba sa bin doka, to na ƙasa za su yi koyi da su. Lokacin da shugabanni suka yin abin da ya kamata, to shugabanni za su yi koyi da su. Kullum muna faɗi mun samu dama cewa su masu ilimi ko shugabanni a kowane mataki wakilai ne na Allah. Saboda tunda duka ɓangarorinmu na addinanmu mun yarda cewa babu wani annabi da zai sake zuwa yanzu a doron ƙasa ya ce ku yi kada ku yi. To amma masu ilimi, masu hankali, masu jagoranci su ne wakilan annabawa ɗin. Don haka su ne za su saita mutane, su za su gaya mutane ku yi, kada ku yi, ga kuma yadda ya kamata ku yi. To sai zama shugabanninmu sun zama masu son zuciya, sun zama masu son tara abun duniya Sai ya zama yanzu misali idan ka ɗauki harkar matsalar tsaro ɗin nan, ya fara daga 2009, 2010 zuwa yau. Daga 2010 zuwa yau mun ga irin budget da gwamnatin tarayya take ware ma ɓangaren tsaro, amma kullum rashin tsaron ƙaruwa yake. Yau idan da a ce tallafin kasafin kuɗi da aka ware ma ɓangaren tsaro yana aiki yadda ya kamata bisa doka, bisa dokan ƙasa, bisa kishin ɗan ƙasa, da an yi maganin matsalar tsaron nan da muke fama da shi tun shekara 10 da ya wuce, 15 ma. Saboda lokacin da jami'an tsaronmu da suke fagen fama ka ba su duka haƙoƙinsu, ka samar musu kayan aiki na zamani, wane ne kuma ɗan ta'adda da yake jeji da ba su wuce 10, 20 ba? To amma kasantuwar yadda na faɗa,
Kara zube da ko kuma
kowa yana abin da ya ga dama, musamman shugabannin, sai ya zama an ware wani al'amari, wani kasafi, ma'aikata za su yi kaza, kayan aiki kaza, sai ka ga ba zai iso waɗanda suke bakin yaƙin ba. Sannan kuma rashin kishin ƙasa ɗin ya zama kowa zai iya sai da abin da aka bashi amana. Amanan ma'aikata aka bashi, amanan kayan aiki aka bashi, amanan information aka bashi, kowa zai iya sayarwa saboda buƙatar kansa shi shi kaɗai. To wannan matsalar shi ne ya kai mu ga taɓarɓarewar komi da komi namu. Sannan mu kuma 'yan ƙasa ɗin sai muka yi rashin sa'a, sai ɗaya daga cikin matsalar da su shugabanninmu suka samu shine suka dinga raba kawukan al'ummar ƙasar nan. Yau a ƙasar nan duk abin da kake yi mara kyau, 'yan ƙabilarka ko 'yan addininka, ba kowa ne zai ga laifin da kake yi ba. Duk abin da kake yi mai kyau, 'yan addininka ko 'yan ƙabilarka, ba kowa ne zai ga abin da kake yi ba. Saboda me yasa? Saboda an riga an saka mana kyaman juna. Ai wane ba nawa ba ne, ai wane ɗan kaza ne, wane. To waɗannan ɗan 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 ɗin aka ɗaiɗaita mu, sai ya zama dukkanmu ba ƙasar ce a zukatanmu ba. Yau idan da a ce dukkanmu kafin ko menene ka ji cewa na farko shine kai ɗan Najeriya. Kai ɗan Najeriya kuma akwai abun da ɗa kam ai akwai abun da uwarsa take buƙata a wajensa, akwai abubuwan da wajibi ne yi wa uwarsa. To idan kai ɗan ƙasa ne, akwai abubuwa da ya kamata ka yi wa ƙasar. To da yawan mu fa ba 'yan Najeriya ba ne, da yawan mu 'yan ɓangare ne, da yawan mu 'yan addini ne, da yawan mu 'yan yare ne. To waɗannan matsalolin shine ya kai mu ga taɓarɓarewar matsalolin da muke fama da su. Idan muka dawo ɓangare na siyasa, matsalolin da ba zai rasa nasaba da wancan ɗin.
Suna kamanceceniya.
Suna kamanceceniya, saboda yau idan ka tsaida ɗan takara a kowane irin mataki na zaɓe, wadda suke gefe maimakon su kalli record ɗinsa na mulki da ya yi a da, tarihinsa na gudunmawar al'umma mai ya yi da, ba shi ake fara kallo ba. Abu biyu zuwa uku ake kallo. Na farko shine ɗan wani addini ne ko ɗan wani yare. Na biyu shine ɗan wane, nawa yake da shi. Sannan na uku kuma ɗan wane ne shi, wato idan ubansa bai zama kowa ba, to ba a tsammani ya zama kowa. To waɗannan matsaloli guda uku su ne suka kai ga taɓarɓarewar harkokinmu na siyasa, kuma ya zama duka muna cikin matsala, wanda idan ba mun dawo kan allon zanenmu ba, shugabanninmu suka zanna na dukkan matakai, suka fitar da matsaloli, suka fitar da maslaha. Matsaloli duk mun riga mun san su, to amma ya za a yi a yi maganin su shine abin da ya ɗoru akan shugabanninmu na duka ɓangarori.
Na'am, to mu duba yanzu abin da shi ɗan ƙasa da yake ba mu da isasshen lokaci, abin da shi ɗan ƙasa ya kamata ya mai da hankali yanzu a zaɓen nan da za mu je ta shekarar 2027 idan Allah ya kai mu. Me ɗan ƙasa ya kamata ya mai da hankali tunda dai ya ga riba kuma ya ga faɗuwa?
Ni kam ban ma yi tsammani akwai riba ba. Ribar shine, ribar kawai ita ce sai dai azaban da yake sha kullum karuwa take, shine riban mu. Faɗuwa kuma dama alƙawura da yawa da shugabanninmu suke yi ba su cika cikawa ba. Ba za a ce duka ba. Suna mafi yawansu. Idan misali za ka ga ɗan takara ya tsaya ya riƙe microphone daga ran da ya fara kamfen zuwa ranar da ya ci zaɓe, za ka iya ƙirga alƙawura 10, 20. Mu ɗauka guda 10 ya yi. Zai yi wahala ran da ya sauka ka zo ka same shi ka ce ya gaya maka tsakani da Allah guda nawa ya iya cimma cikin guda 10 ne. Zai yi wahala ya irga maka uku ko huɗu, saboda da ya shiga ofis ɗin tunaninsa canzawa yake. Mutanen da da suke kewaye da shi waɗansu za su zo su kakkaɓe su, masu tunani za a hana su zuwa kusa da su, sai ya zama waɗanda za su koya masa diverting ɗin tattalin arzikin al'umma, yadda za su dinga koya masa waɗansu abubuwan da bai shafi al'umma ba, su za su zo su ƙara kewaye shi. Wannan kenan. Su al'umma abin da ya kamata su yi shine Duk ɗan takarar da ya zo wajensu, ya zo tun kafin ma ya zo, su kalli body language ɗinsa, tarihinsa da ya wuce, me ya yi wa al'ummarsa, wace dama ya samu ya musu amfani da ita, wace dama ya samu ya kamata ya yi bai yi ba. Idan suka kalli wannan, to su a matsayinsu na al'umma, na anguwa ne, na community ne, ƙungiyar yare ne, ƙungiyar addini ne, sai su zanna, sai su fitar da matsalolinsu. Misali, kafin ya zo shi za su ce, to muna da matsala ABC. Idan ya zo shi ya faɗi abubuwan da zai yi, sai su ce masa, to mu buƙatunmu kaza ne, idan za ka iya mana rubuta, mu kuma za mu mobilizing mutanen mu su zaɓe ka.
Za mu mara ma baya.
Idan da za a dinga yin waɗannan, lokacin da duk wanda aka zaɓa ya samu nasara, tunda ya rubuta da hannunsa cewa zai muku kaza, idan ya fara tafiya mulkinsa ba tare da ya muku ba, za ku iya tuntuɓarsa da takardar da ya saka hannu, za ku iya zuwa gidajen jarida, gidan TV, ku yayata waɗannan alƙawura ɗin. Idan ya gagara ya ƙi yayi, kuna iya zuwa kotu. To amma al'ummar ƙasar nan gabaki ɗaya, matsalar da muka samu daga farko shine ni kaina da kuma ni Kaina na sani.
Kaina na sani.
Shugabanni sun zama waɗansu irin masu son zuciya, su ne kuma ya kamata su zama masu sacrifice. To amma sai ya zama son zuciya ta yi yawa. Duk lokacin da ɗan takara ya zo ya ce zai zanna da wata al'umma da suke jagoranta, to tunaninsu kullum shine su a matsayin su na shugabanni me za su fara samu. To idan muka tafi a haka, ba ranar da za mu fita cikin wahalar da muke ciki a yanzu. Muna kallon abun kullum kaman azabar lahira. Allahu alam, wanda suka san lahira, malamai sun faɗi yadda azabar take. Ta yau ta fi ta gobe, ta sori ta gobe ta fi ta yau. To sai ya zama shugabanninmu kowa aka zaɓe shi sai ka dinga gara na jiya akan na yau. To idan shugabannin da suke da ilimi, suke da hankali a cikin al'umma, ba su zanna sun yi karatun ta natsu ba, to za a iso level ɗin da ba za su iya kuma jagorancin ba, saboda ƙasar za ta lalace, ta zama an samu anarchy. Wato anarchy shine babu doka, kowa yana yin abin da ya ga dama. To a lokacin fa kowa zai iya yin abin da ya ga dama. Lokacin da al'umma kuma ta fara yin abin da ta ga dama, to fa babu doka da rashin Ba shugabanci.
Ba shugabanci.
Shugabannin za su nemi inda za su shiga, saboda talakawa za su fara neman waɗanda suka saka su a cikin wannan kangin da suka
To ina saƙonka na ƙarshe? Ina ga idan lokaci ya bamu dama za mu sake gayyatan ka mu duba rigimar da ke faruwa a gabashin duniya, ko in ce Gabas ta Tsakiya.
To kirana dai da zan yi shine shugabanni na kowane ɓangare su ji tsoron Allah. Na ɗaya. Na biyu, mutane abin da ya bambanta mu da kowace irin halitta shine wato hankali. Hankali Allah ya bamu shine don mu daidaita mai kyau da mara kyau. Duk kowace irin halitta da Allah halitta, ita ma dabba ce, mu ma ai dabbobi ne a gun Ubangiji ne. To amma bambancin mu da sauran shine hankali ne. To amma sai ya zama a yanzu dabbobi ma sun fi mu kusan hankali ne. Zaka ga in kana kallon dabbobi da yawa, zaka ga suna da shugaba a ciki, zaka ga suna da tsari na bin dokoki. To amma mu a tsakaninmu sai ya zama mu ne masu hankalin, kuma sai muka koma otherwise. So kiran da zan yi shine shugabanni su dawo su shiga hayyacinsu, su gaya ma junansu gaskiya a tsakaninsu. Misali, irin zaɓen da ake a tsakanin al'ummar ƙasar nan, tsakanin musulmi da kirista, musulmi su zanna su ce a cikin 'yan takarar nan muna ga wane zai iya zama mana mutumin kirki, kyakkyawan zato. Kiristoci ma su zanna su ce muna ga wanen nan idan zai zama muka zaɓe shi zai iya zama muna da kyakkyawan zato a kansa. Sai su zo su zanna, musulmi da kirista, su saka waɗannan guda biyun a kan skeli, su ga wane ne zai iya fitar ma al'ummar ƙasar nan kitse a wuta, su haɗu su fitar su goya masa ba. Amma idan ba haka muka yi ba, an riga an raba mu. Yau duk kyawun ɗan takara in musulmi ne, akwai kiristoci da yawa da za su yi ba za su zaɓe shi ba saboda musulmi ne shi. Yau duk kyawun ɗan takara in kirista ne, akwai yadda duk ka kai ga wanke shi, wasu musulmi za su ce maka ba musulmi ba ne, ba su zaɓe shi ba. To idan ba mu fita a cikin wannan ƙangi na zaɓen addini da yare da ƙabilanci da yanki ba, to ba za mu fita a wannan yanki ba.
To masu kallo da sauraro, kun dai ji tattaunawa mu kenan da shugaban gamayyar ƙungiyoyin ƙasa musamman a nan jihar Gombe, Alhaji Ibrahim 3000. Sunana Hussein Sani Babangida, mu jima lafiya.